Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah, amma ba'd. Yan uwa masu girma, ina ma kaina da gaba ɗayan mu wasiya da jin tsoron Allah maɗaukakin sarki, domin da tsoron Allah ne tsira yake a duniya da lahira. Ya zo a hadisi, wani ɗaya daga cikin sahabbai da ake ce ma Jariya ya zo a wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai ya ce: "Ya Rasulallahi, qul li qawlan yanfa'uni wa aqlilhu alayya la'alli a'i." Yace: "Ya manzon Allah, ka faɗa mini wata magana wadda za ta amfane ni duniya da lahira, amma maganar ta kasance takaitatta don in haddace ta." Sai manzon Allah ya ce masa: "La taghdab, kada kai hushi." Yace: "Ya manzon Allah, ƙara mini wata." Manzon Allah ya ce masa: "La taghdab." Ƙara mini wata. Yace: "Kada kai hushi." Ƙara mini wata. Yace: "Kada kai hushi." Yace lokacin da manzon Allah ya ta maimaita wannan maganar, sai na tsaya na yi tunani. Yace: "Fawajadtul ghadaba yajma'u sharra kullah." Yace da na yi tunani sai na samu cewa hushi ya game gaba ɗayan sharri, babu wani sharri face hushi shine matattararsa. Wannan shi zai kawo mu ga taken huɗuban mu ta yau: adrarul ghadabi wa turuqu ilajihi, cutar da ke tattare da saurin hushi da kuma hanyoyin magance wannan hushin. ‘Yan uwa masu girma, wannan sahabin ya ce da na lura sai na duba, hushi ya game gaba ɗayan sharri. Haka ne, hushi ya game gaba ɗayan sharri. Fitinonin da muke fama da su, yaƙe-yaƙen da muke fama da su, hwaɗace-hwaɗace da muke fama da su a yanzu a duniyar mu ta yau, dalilin su shine hushi. Mafi yawan rabuwar aure da ake yi a wannan zamanin, hushi yana ba da gagarumar gudunmuwa a wajen faruwarsa. Dalilin hushi mutum zai tsine ma ɗansa. Dalilin hushi mutum ma zai iya ma kansa mummunar addu'a. Shi yasa a ƙarƙashin faɗin Allah Maɗaukakin sarki, "Walau yu'ajjilu Allahu lin-nasi sharra isti'jalahum bil khairi laqudiya ilaihim ajaluhum", ƙarƙashin wannan faɗin Allah Maɗaukakin sarki na cewa da Allah yana gaugauto ma mutane addu'ar da suke yi ta sharri kamar yadda yake gaugauto musu da addu'ar da suke yi ta alkhairi, da ya ƙare da su gaba ɗaya. Al'imamu Mujahid rahimahullahu ta'ala yake cewa wannan ayar tana nuni ne zuwa ga lokacin da mutum zai yi hushi ya yi ma kansa mummunar addu'a, ko kuma ya ma ɗansa mummunar addu'a, ko ya ma wata dabba ko wani iyali nasa mummunar addu'a. Shi yasa wata rana manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ana cikin balaguro tare da wata mata, tana akan raƙuminta. To sai wannan raƙumin ya gaji, wannan raƙumin ya kai baya tahiya yadda ya kamata, yana tahiya sannu sannu. Wannan raƙumin sai ya bata haushi, yana bata haushi sai ta la'anci wannan raƙumin: "Kai, Allah ya ɗebe ma wannan raƙumin albarka." Manzo Allah na jin haka sai ya ce: "Sabka daga raƙumin nan, kayanki kuma ki ɗauke su. La yashabna mal'unun, dabbar da aka la'anta ba za ta rake mu ba, tunda kin la'ance ta, to mu ma la'antar za ta iya shafan mu. Saki raƙumin ya tahiya tai, ki zo mu tai." Dalilin wannan hushin ta la'anci wannan raƙumin, aka haramta mata wannan raƙumin. Hushi yana jayo mutum ya faɗi abin da zai yi nadama bayan ya yi hushin da ya faɗe sa. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, dan ya san tasirin hushi, ya ce: "La yaqdiyanna hakamun bayna ithnaini." Duk wanda zai yi hukunci, zai yi shari'a, zai raba gardama tsakanin wasu mutane guda biyu, to in dai har yana cikin hushi, to kada yi wannan hukuncin, kada yi wannan rabon, domin hushin zai iya tasiri a wajen hukuncin da zai yi. Domin shi hushi idan ya taso yana toshe hankali, kamar yadda ɗaya daga cikin masu hikima yake ma ɗansa nasiha, ya ce masa: "Ya bunayya, la yathbutu al-aqlu inda al-ghadabi, fa aqallu an-nasi ghadaban aqaluhum." Yace: "Ya kai ɗana, idan hushi ya zo hankali tahiya yake yi. Shi yasa mafi hankalin mutane su ne wanda suke da takaitar hushi." Wanda daga cikin masu hikima yake cewa: "Walam ara fil a'da'i hina ikhtabartuhum aduwwan li aqli al-mar'i a'da min al-ghadabi." Yace da na tsaya na yi dogon tunani sai na gane a cikin makiya hankalin mutum Babu maƙiyin da ya kai hushi, domin lokacin da ka yi hushi babu abin da ba za ka iya yi ba, hankalin tahiya yake. Akwai wanda ya mini tambaya ya ce, wallahi malam, tsananin hushina ya kai ga kuma aihiyata in ta bata min da rai komi ina iya faɗa mata. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ku ji tasirin hushi, iyaye ma zai iya faɗa musu bakar magana dalilin hushi.